Wato ya kamata ku sani cewa babu wani abin mamaki cikin abin da 'yan Kwankwasiyar jihar Kano suka yi wa Rahama Sa'idu a shagonta. Babu wani abin mamaki, ban gan shi ba, ban taɓa yi ba, kuma ba zan taɓa yin mamaki a kansu ba. Wannan akuyancin da jahilcin da toshewar basirar da suka nuna akan wannan yarinyar, wannan kullum shi yake ƙara bayyana true color, true nature na 'yan Kwankwasiya. Ga dukkanin wanda ya san ɗan Kwankwasiya da halayyarsa da ɗabi'arsa da wawuyar banzar tarbiyyarsa, to ba zai yi mamaki don ɗan Kwankwasiya an ce ya je ya aikata wannan ta'addancin ba. Wato jama'a, Malam Bahaushe yana ya yi magana, yake cewa inda nagen gaba ta sha ruwa, to fa ta nan ta baya za ta sha. Shi yasa kullum ake so idan za a naɗa mutum jagorancin al'umma, a samu wanda yake da tarbiyya, a samu wanda yake da hankali, a samu wanda yake da tunani, a samu wanda ya san me yake yi. Saboda duk irin kala abin da ya a matsayinsa na jagora, to fa na baya za su ɗauka wannan abin da ya abin kirki ne, za su ɗauka abu ne mai kyau, su ma gobe za su so su yi irin wannan abin da suka ga yi. Shi yasa za ga a gida idan uba ya zama mara tarbiyya, sai yayansa zama marasa tarbiyya. Idan ya zama soko, sai yayansa zama sokaye. Idan ya kasa ɗora su akan turba ta arziki, sai gansu ba su iya zama mutanen kirki ba, saboda ba su gada, ba su ga ana yi ba. Jama'a, idan ba ku manta ba, farkon shigowar Abba a matsayin gwamnan jihar Kano, ya sanya baƙin gilashi a fuskarsa, ya nufi kasuwar Ƙofar Wambai, ya kalli tarin shaguna sun fi aƙalla guda 10,000 na al'umma da suke cin abinci. Bai ba su jari ba, bai ba su shagunan ba, bai ba su yadda za su ci abinci, su ɗinka riga, su ba wa kansu magani, su rufa kansu asiri a duniya ba. Mutane wasu sun shekara 30, 40, 20 suna neman kuɗi, suka tara har suka kai abin da suka zama. Babu imani, babu tsoron Allah. Rana ɗaya je da ki shagunan nan ya rusa suka ranka ta kaf da dukiyoyin al'umma a cikin wannan shaguna. Wannan al'amari ne wanda har duniya ta tashi ba za mu taɓa daina ba da misalin wannan ɓarnar da suka yi a gwamnatinsu ba. Jama'a, ko kun manta lokacin da ya shiga Salanta ya je rushe gidajen mutane, wanda har da wani bawan Allah matarsa da ciki duk suka fito aka faffasa masa kai? Kun manta abin da ya faru a H Camp? Duk ga misalai nan da yawa. To yau dan ɗan Kwankwasiya ya tafi shagon Rahama Sa'idu ya banka masa wuta ya rushe, har wani abin mamaki ne? Tarbiyyar su kenan, abin da suka buɗe ido suka ga ana yi kenan. Da haka idan yan Kwankwasiya ba su yi wannan jahilcin ba, idan ba su yi wannan sokancin ba, idan ba su yi wannan wawancin ba, ta yaya za a yi ka iya identifying ɗinsu a matsayin yan Kwankwasiya? Ai sai sun yi haka. Da yau da Rahama Sa'idu ta fito ta ce an mata kuskure, da yan Kwankwasiya na Kano ba su yi wannan abin ba, ai da za mu ce to babu yan Kwankwasiya a jihar Kano. Amma wannan shi ya tabbatar mana da akwai yan Kwankwasiya suna existing har yanzu a jihar Kano. Wannan kuma ga duk wanda ya san su ba abin mamaki ba ne, ya san jahilai ne, shashashu ne, masu hankalin cikin su yan kalilan ne, tunda ko ina baka rasa mutanen kirki, baka rasa masu hankali, mutanen arziki. Saboda haka wannan babu wani abu mamaki. Kuma da wannan muke kira cewa ya kamata hukumomi su tashi tsaye, saboda waɗannan mutanen idan ba an duk sai sun gurɓata tarbiyyar matasanmu a jihar Kano wallahi.